إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa masu kallon mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake ba mu dama ya ara mana lokaci muka ga wannan wata mai albarka a cikin wannan shekara ta 1441, wadda muka saba haɗuwa domin bitar Alkur'ani mai girma, wanda yana daga cikin abin da aka sani shine wannan wata wata ne na Alkur'ani, wata ne da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi ya saukar da Alkur'aninsa a ciki, ya saukar da shi a Baitul Izza a cikin wannan wata, kamar yadda ya ambata a cikin Suratul Baqara, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Sannan Allah ya zaɓe shi ya zanto shine watan da zai fara yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayin Alkur'ani a cikinsa, a cikin daren Lailatul Qadri, kamar yadda ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukar da wani Alkur'ani ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama don ya zanto tunatarwa da faɗakarwa da wa'azi ga al'umma, ga mutanen duniya gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya zaɓa masa wannan wata ya zanto wata ne da zai riƙa bita Alkur'ani a cikinsa, kamar yadda ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance na bitar Alkur'ani tare da mala'ika Jibril a cikin kowane yini na a cikin wannan wata na Ramadan. A shekarar da Allah ya karɓi ransa ya zanto sun yi bitar sa har sau biyu. Saboda haka wannan wata ne na Alkur'ani, duk abin da mutum yake ciki to yana da kyau idan wannan watan ya zo ya shagalta da Alkur'ani wajen karanta shi da kiyaye dokokinsa da bitarsa da ta'ammuli, wato tintintini cikin ma'anoninsa. Saboda haka muna yi wa Allah godiya da yake ba mu dama har yanzu mu haɗu domin karatun Alkur'ani da kuma bitar ma'anoninsa, domin fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya samu daga cikin waɗanda Alkur'ani zai ce ta ranar gobe kiyama. A wannan shekarar, kamar yadda aka sani, za mu tashi a farkon Suratul Anbiya. A gabanin mu shiga cikin karatu, akwai 'yan uwa da aka yi wa rasuwa wanda ya kamata mu gabatar musu da ta'aziyya ta wannan kafa. Akwai Alhaji Ali Abdullahi, dan uwan Alhaji Yusuf Abdullahi, Alhaji Yusuf Fantiya, Allah ya masa rasuwa jiya Juma'a. Haka nan akwai Alhaji Baban Turai, mahaifi ga su Umar Babba, wanda shi kuma Allah ya masa rasuwa ranar Talata. Akwai Alhaji Ibrahim Nasidi Mai Tasa, sirikin Alhaji Usman Baita, shi ma Allah ya masa rasuwa ranar Juma'a. Akwai mahaifiyar ɗan uwa Tijjani Hassan Gwale, wanda yau ta Allah ya mata rasuwa yau da safe. Akwai mahaifin Shehu Bala Kabara, wanda shi kuma ya rasu yau kwana 4. To dukansu muna yi musu addu'a Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, Allah subhanahu wata'ala ya haskaka makwancinsu, ya haskaka kabarinsu, Ubangiji ya sa aljanna ce makomarsu, abinda suka bari a baya kuma Allah ya alkinta musu shi. Ubangiji ya sa su cikin tubabbu waɗanda zai karɓe su ranar gobe kiyama. Za mu fara daga farkon Suratul Anbiya. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون.
Na'am, suratul anbiya, wannan sura magabata sun kira ta da wannan suna suratul anbiya. Ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa Banu Isra'il wal Kahfi wa Maryam wa Taha wal Anbiya hunna min al-itaq al-awwal wa hunna min tiladi. Yake cewa surat Banu Isra'il yana nufin suratul Isra, da suratul Kahfi, da suratu Maryam, da suratu Taha, da suratul Anbiya, dukkaninsu suna cikin daɗaɗɗun wato haddata ta farko, suna cikin haddata daɗaɗɗiya ta farko. A nan hadisin Abdullahi dan Mas'ud ya ambaci wannan suna, wannan sura da wannan suna suratul Anbiya. Banda wannan suna ba a santa da wani suna ba daban sai wannan suna suratul Anbiya. Menene dalilin ambacanta da wannan suna suratul Anbiya? Yana iya yiwuwa ya zanto dalilin da yasa aka bata wannan suna kasancewar a cikinta an ambaci sunayen annabawa 16 tare da kuma ambatan Maryam alaihassalam. Babu wata sura da ambatan annabawa ya zo da irin wannan adadi a cikin surorin Alkur'ani in banda suratul An'am. Suratul An'am a cikinta an ambaci annabawa 18, tun daga faɗar Allah wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumi har zuwa wa Yunus wa Lutan wa kullum faddalna ala alamin. Annabawa 18 aka ambata a cikin suratul An'am. To in ya zanto suratul Anbiya ta riga yi suratul An'am sauka, to kaga suratul Anbiya ta riga ta cancanci wannan suna na suratul Anbiya tun gabanin saukar da suratul An'am. Da kuma suratul An'am ta cancanci sunanta na suratul An'am saboda a cikinta an ambaci hukunce-hukuncen al'an'am, sai zanto babu wani suna da tafi cancanta a kirata da shi kamar al'an'am, wato dabbobin ni'ima, wanda a cikinta aka ambaci hukunce-hukuncensu. Sannan kuma idan aka lura shine suratul al'an'am an ambaci annabawan ta fuskar jero sunayensu ne kaɗai, kaɗan ne daga ciki aka ambaci tarihinsu kamar Annabi Ibrahim alaihissalam, amma da yawanci an ambaci wato sunayen ne kawai. Saɓanin ita wannan sura suratul Anbiya an ambaci wani ɓangare na tarihin waɗannan annabawan, saboda haka sai ya zanto ta fi cancanta da suratul Anbiya sama da suratul An'am. Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya kirawo ta da suratul Zikir bayan suratul Anbiya, ya kira ta da suratul Zikir saboda a cikinta Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci azzikir, wato wanda shine wa'azi da wahayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar wa su annabawan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci azzikir a gurare daban-daban a cikin wannan sura, tun daga farkonta har zuwa kusan ƙarshenta, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun fas'alu ahla adh-dhikri in kuntum la ta'lamun laqad anzalna kitaban fihi dhikrukum laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala ta'qilun hadha dhikru man ma'iya wa dhikru man qabli wa dhikran lil muttaqin wa hadha dhikrun mubarakun anzalnah wa laqad katabna fi az-zaburi min ba'di adh-dhikri anna al-arda yarithuha ibadiy as-salihun. Saboda dukkan waɗannan ayoyi zamu ga sun zo a cikin wannan sura, kuma dukkaninsu an ambaci su kalmar azzikir. Wannan yasa Ibn Taymiyyah ya kira ta da wannan suna suratul zikir. Wannan sura sura ce makkiya bil ittifaq, wato babu saɓani tsakanin malamai akan cewa sura ce da aka saukar da ita a Makka kafin hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da yawa daga cikin malaman tafsiri sun nakalto ijma'i akan cewa sura ce makkiya, kamar irin Ibn Atiyya cikin tafsirinsa Al-Muharrar al-Wajiz, da Qurtubi a cikin tafsirinsa Al-Jami' li Ahkam al-Qur'an, da Ibn al-Jawzi a cikin Zadul Masir, da Abu Hayyan al-Andalusi A cikin tafsirinsa Al-Bahrul Muhit, da Al-Biqa'i a cikin tafsirinsa Nazmud Durar, da sauran malamai da dama da sun kawo batun cewa wannan sura babu wato saɓani akan zamanto wata sura ce makkiya. A jerin saukar surori ita ce sura ta 71. Ita ce sura ta 71, ta sauka bayan suratul Sajda Hamim, ta kuma sauka gabanin suratul Nahl. Saboda haka tana daga ƙarshe-ƙarshen surorin da suka sauka kafin hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Adadin ayoyinta a lissafin mutanen Madina da Makka da Sham da Basra, adadin ayoyinta 111, a lissafin mutanen Kufa kuma 112. Babban jigon da wannan sura take magana a kansa shine wato da'awar annabawa duka ta haɗu akan abu guda, shine tabbatar da bautar Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai da gujewa haɗa wani abu tare da shi. Kusan duka annabawa abinda suka zo da shi. Haka wannan sura wannan shine babban jigon da wannan sura take ɗauke da shi, shine annabawa duka sun haɗu akan kira zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da kaucewa haɗa wani tare da shi. Daga cikin irin abubuwan da ta ƙunsa akwai gargaɗi da game da tashin alkiyama, da cewa wani abu ne da tabbas sai ya faru, sannan kuma yana nan kusa ba da daɗewa ba. Sannan kuma ta ƙunshi bayanin wasu shubuhohi, wasu ruɗani wanda mushrikai suke kawowa dangane da manzo sallallahu alaihi wa sallama da da'awarsa, da kuma mai da martani a kansu. Sannan kuma ta ƙunshi lallashin Annabi sallallahu alaihi wa sallama game da abin da mushrikai suke faɗa a kansa. Sannan kuma ta ƙunshi faɗakarwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kuma nuna wa mutane cewa shi ba wani bane face kamar sauran manzanni yake da Allah ya aiko, face kamar sauran manzannin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko. Sannan kuma daga cikin abin da ta ƙunsa akwai wato faɗakarwa akan cewa abin da ya samu al'ummomin da suka gabata ya same su ne saboda ƙaryata manzannin Allah subhanahu wata'ala da suka yi. Sannan kuma sai kafa dalili bisa kaɗaitakar Allah subhanahu wata'ala da kuma cewa ƙudurarsa ƙudura ce da ta kewaye ko ina da ina. Sannan daga cikin abin da surar ta ƙunsa akwai ba da labarin annabawa. Ciki an ba da labarin Annabi Musa da Harun, a ciki an ba da labarin Annabi Ibrahim, an ba da labarin Annabi Lut, an ba da labarin Annabi Ishaq da Yaqub, an ba da labarin Annabi Nuhu da Ayyub, an ba da labarin Dawud da Sulaiman da Ismail da Idris da Yunus da Zakariya alaihi wassalam. Duka labarinsu ya zo a cikin wannan sura. Sannan a cikin wannan sura akwai wato jan hankali zuwa ga sanin girman sha'anin Alkur'ani da nuna wa mutane cewa Alkur'ani babban ni'ima ce da Allah subhanahu wata'ala ya musu, da kuma shi kansa manzo sallallahu alaihi wa sallama cewa shi ma ni'ima ce babba da Allah ya yi wa wannan al'umma, sannan kuma rahama ce ga halittu gaba ɗaya. Sannan kuma a cikin wannan sura akwai bayanin wasu daga cikin sharuɗan alkiyama da sharuɗa alamomin tashin alkiyama da kuma abubuwan da ta ƙunsa na ban tsoro da bayanin yadda mutane za su zanto daban-daban a cikin wannan rana. Sannan kuma wannan sura ta ƙare da maganar sunnar Allah subhanahu wata'ala daga cikin sunnoninsa waɗanda ba sa saɓawa, ita ce cewa ƙarshen kyakkyawan ƙarshe yana ga masu imani, cewa masu imani su ne suke cin nasara daga ƙarshe. Sannan kuma sai magana akan saƙon Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kuma matsayinsa game da maƙiyansa. Wannan a dunkule su ne abubuwan da wannan sura ta ƙunsa. Allah subhanahu wata'ala ya buɗe da cewa iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Lokacin yi wa mutane hisabinsu ya kusanto, alhalin suna cikin gafala suna masu bijirewa. An buɗe wannan sura da wannan jumla, jumla ce mai ɗauke da Uslubi wanda yake mai ban mamaki, ba irin wanda aka saba ba, domin an buɗe ta da wani uslubi wanda yake ɗauke da jefa tsoro a cikin zukatan waɗanda ake wa gargaɗi, a ce to lokacin yi musu hisabi ya zo kusa, ya matso kusa. Iktaraba linnasi hisabuhum, lokacin yi wa mutane hisabi ya matso kusa, ya kusanto. A nan kalmar al-iqtirab tana nufin al-mubalaga fil qurb, tana nufin wato tana nufin cewa lokacin ya matso kusa da gasken gaske. Wato an yi amfani da kalmar ifta'ala don a nuna tsananin kusantowar shi wannan lokaci, wanda yake nuna cewa abin sai ya faru ba makawa. Sannan kuma abin da ake ƙoƙarin ko abin da ake nunawa a nan shine ƙarancin lokacin da ke tsakanin mutane da lokacin da za a yi musu hisabi. Wato ba lokaci ba ne mai tsawo, lokaci ne wanda yake ɗan takaitacce. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa mutane lokacin yi musu hisabi akan ayyukansu da suka aikata a duniya ya matso kusa. Hisabi a nan ko dai ya zanto ana nufin ranar hisabin, wato ana nufin ranar hisabi, kuma abin da ake nufi da kusantowarsa shine a gurin Allah subhanahu wata'ala ba abu ne wanda yake nesa ba, abu ne na kurkusa, saboda abu ne da tabbas sai ya faru, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariban, suna ganin sa da nisa amma mu muna ganin sa kurkusa. Saboda haka kurkusa yake a gurin Allah. Ko kuma idan aka yi la'akari da abin da ya riga ya shuɗe na rayuwar duniya, za a ga cewa abin da ya saura ɗan kaɗan ne, saboda haka kaga ya kusa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bu'ithtu ana was-sa'a ka hataini, an aiko ni tsakanina da alkiyama kamar waɗannan yatsu guda biyu. Hadisin Bukhari da Muslim wanda suka rawaito daga Sahal ibn Sa'ad. Annabi sai ya haɗa tsakanin 'yan yatsunsa guda biyu, as-sababa as-sababa wal wusta, manuniya da kuma ta tsakiya, ya nuna cewa tazarar da ke tsakanin yatsun nan guda biyu ita ce tazarar da ke tsakanin aiko shi da tashin alkiyama. Ko kuma ana nufin iqtaraba lin-nas hisabuhum, ana nufin kinaya ce akan kusantowar mutuwarsu, cewa mutuwarsu ta kusanto, domin idan suka rasu to za su ga sakamakon ayyukansu da suka aikata, wanda wannan yana daga cikin hisabi. Ko kuma ya zanto ana jan hankalinsu ne da tsoratar da su da cewa halakarsu ta kusa, wato lokacin mutuwarsu tana kurkusa, ba daɗewa za su yi a duniya ba, kamar yadda ya faru ga kafiran Ƙuraishawa wanda ba jimawa a yaƙin Badar da aka kashe manya-manyansu. Saboda haka kaga daga lokacin da aka kashe su hisabinsu ya zo kenan, domin za su fara ganin sakamakon abin da suka aikata. Ko kuma alhisab ana nufin almu'akhadha, ana nufin kama su da laifin abin da suka yi na zanubai, kamar da Allah yake cewa in hisabuhum illa ala rabbi law tash'urun, hisabun su yana ga ubangiji na da a ce kun sani, da a ce kuna sani. Saboda hisabin su a nan ana nufin kama su da laifuffukan da suka yi na zanubai. Saboda duk wannan yana daga cikin ma'anar iqtaraba lin-nasi hisabuhum, wato hisabun su ya kusa, ko dai kusancin na a gurin Allah ne subhanahu wata'ala, cewa duk yadda mutane suke ganin shi da tsawo a gurin Allah kusa yake, don haka abu ne da zai tabbata. Ko kuma a'a ana nufin mutuwarsu, da zarar mutuwa ta zo musu shikenan. Ko kuma ana nufin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama da lokacin tashin alkiyama, idan aka yi la'akari da lokutan da suka riga suka wuce a baya, to dan abin da ya rage ba yawa. Ko kuma ana nufin kama su da laifi, duk wannan zai iya shiga cikin ma'anar iqtaraba lin-nasi hisabuhum. Al-Imam Sa'di a cikin tafsirinsa Taysirul Karimur Rahman yana cewa dangane da ma'anar wannan gaba iqtaraba lin-nasi hisabuhum, yace qaulani, akwai maganganu guda biyu na malamai. Ahaduhuma, magana ta farko, anna hadhihi al-umma hiya akhirul umam, cewa wannan al'umma ita ce ƙarshen al'ummu, wa rasuluha akhirur rusul, manzanta kuma shine ƙarshen manzanni, wa ala ummatihi taqumu sa'a, kuma ga akan al'ummarsa alƙiyama za ta tsaya. Faqad qaruba al-hisabu minha bin nisbati lima qablaha min al-umam. Don haka in aka yi la'akari da wannan sai aga cewa Hisabi ya kusanto idan aka yi la'akari da sauran al'ummu da suka riga suka gabata, tunda wannan al'umma ta riga ta bayyana kuma akan ta alkiyama za ta tsaya. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗarsa sallallahu alaihi wasallam, bu'ithu ana was-sa'ata kahataini, an aiko ni ni da alkiyama kamar waɗannan yatsu biyu, wa qarana baina isba'aihi as-sababata wallati taliha, ya haɗa tsakanin yatsunsa biyu, manuniya da wacce take kusa da ita. A ƙauli na biyu, annal murada bi qurbil hisabi al-maut, ce magana ta biyu shine abinda ake nufi da kusantowar hisabi shine mutuwa. Wa anna man mata qamat qiyamatuhu, wanda kuma ya rasu to kiyamarsa ta tsaya kenan. Wa dakhala fi daril jazaa'i ala al-a'mal, kuma ya shiga gidan sakamako bisa ayyukan da ya aikata. Wa anna hadha ta'ajjubun min kulli ghafilin mu'rid, kuma anan akwai nuna mamaki ga dukkan wani wanda ya gafala kuma ya kawar da kai ya bijire. La yadri mata yafja'uhu al-maut, bai san yaushe mutuwa za ta mamaye shi ba, sabahan aw masa'an, da safe ne ko da yamma. Fa hadhihi halatun nasi kullihim, shi to wannan shine halin da duk mutane ke ciki. Mutane sun gafala, sun bijire, ba kuma san yaushe mutuwa za ta mamaye su ba, da safe ko da yamma. Illa man adrakathu al-inayatu ar-rabbaniyya, sai wanda Allah ya riske shi da kulawarsa, wanda zai sanya masa tunanin lahira har koyaushe. Fasta'adda lil mauti wa ma ba'dahu, yayi wa mutuwa tanadi da abin da ke bayan mutuwa. Sannan ya ce wa fi zikri hadha al-iqtirabi maslahatun lil mukallifin, ce ambatan cewa mutuwa ta abin hisabi ya kusanto akwai maslaha ga su kansu mutane, li'annahu yakunu ad'a lahum ila talafi adh-dhunubi wa at-taharruz anha khawfan min dhalik, domin wannan zai sa su yi ƙoƙarin kaucewa zunubai, su yi ƙoƙarin wato nisantar fadawa cikin zunubi, kada wannan mutuwa ta zo ta riske su ba tare da sun shirya ba. Don haka duk mutumin da ya san cewa alkiyama tana kurkusa, to wannan zai rage dogon buri, kuma duk sanda ya je ya yi laifi zai ƙoƙari ya tuba, da wannan ne zai ji daɗi a zuciyarsa, ba zai karkata gaba ɗaya zuwa duniya ba, domin duk abin da ya samu matuƙar dai zai tafi to kamar bai ma samu ba, duk abin da zai zo to kusa yake, kuma mutuwa babu makoma sai an yi ta, kuma mutuwar kowane mutum ita ce alƙiyamarsa. A alƙiyama kuma ita ma kusa take idan aka yi la'akari da kwanakin duniya da suka riga suka tafi, don haka abin da ya rage a duniya 'yan kaɗan ne. Allah ce iqtaraba lin-nasi hisabuhum, lokacin hisabi yayi kusa ga mutane, lokacin hisabi yayi kusa ga mutane. Su waye mutane anan? Wasu daga cikin malaman tafsiri sun tafi akan umum, cewa ana nufin duk mutane, kowa da kowa ake nufi. Daga cikin waɗanda suka tafi akan wannan tafsiri akwai Ibn Jarir at-Tabari da Ibn Juzai da kuma ainihin da Ibn Kathir da sauransu. Wasu daga cikin malaman tafsiri kuma sun ce annas ana nufin kafiran Makka, da wannan shine zaɓin Alwahidi da Abu Hayyan da wasu daga cikin malaman tafsiri. Ibn Atiyya a cikin tafsirinsa Al-Muharrar Al-Wajiz yake cewa iqtaraba lin-nasi hisabuhum, wato wannan amun ne fi jami'in nas, ana nufin dukkan mutane, koda kuwa waɗanda aka nufa da maganar daga farko a wannan lokaci su ne kafiran Ƙuraishawa, waɗanda sauran ayoyin da suka za su zo gaba suke nuna haka. To amma kuma daga ƙarshe magana tana nufin kowa da kowa. Wasu kuma daga cikin malaman tafsiri suka ce annas ana nufin mushrikai banda muminai, domin su ake nufi da wannan maganar, don haka da su ake, wanda wannan shine ra'ayin Ibn Ashur. Ibn Ashur yana ganin cewa duk inda kalmar annas ta zo, ya ayyuhan nas, a cikin Alkur'ani, to za ka ga tana nufin mushrikai ne, tana nufin mushrikai. Wannan yake cewa wannan shine harshen Alkur'ani.
Sannan gabar faɗar Allah, wahum fi ghaflatin mu'ridun, su suna cikin gafala, alhalin su suna cikin gafala suna masu bijirewa. Suna masu cikin gafala a duniya, suna gabarin tunanin kusantowar alkiyama da kuma irin abin da Allah subhanahu wata'ala zai yi musu a wannan ranar. Sannan kuma sun bijire, ba sa ma tunanin lahiran da abin da yake jiransu na hisabi, ba su yi masa kyakkyawan tanadi ta hanyar kyawawan ayyuka ba. Gafala, idan aka ce gafala, ana nufin ya zanto ma baka tunanin abu, baka tunaninsa, baka kawo shi a zuciya, shi ake nufi da gafala. Shi ka gafala daga abu kaza, to baka tunaninsa, baka kawo shi a zuciya. Al-i'rad kuma shine ka ga abu amma ka ki tsayawa ka yi la'akari da abin da yake ciki, ka yi shakulatin ɓangaro da shi kamar ma baka gan shi ba. Wannan shine gafala, shine i'rad, shine bijirewa. Akwai bambanci tsakanin gafala da bijirewa. Gafala ba ma ka kawo abu a ranka, baka tunaninsa, shi ake cewa gafala. Bijirewa kuma ka ga abu, ka san shi, amma kuma ka yi shakulatin ɓangaro da shi, ka yi watsi, ka ƙi tunani a kansa. Wannan shi ake nufi da ainihin bijirewa. Allah ce wa hum fi ghaflatin mu'ridun, suna cikin gafala. Aka yi amfani da kalmar fi don a nuna cewa wannan gafalar ta riga ta kama su ƙwarai da gaske, ta kewaye su ta ko'ina, suna cikin matsananciyar gafala. Kai ka ce wato gafalar wani tafki ne suka shiga cikinsa, suka nitse a ciki, ko wani abu ne wanda ya kewaye su ta ko'ina, ta gaba da baya, ta sama da ƙasa. Saboda kalmar fi tana nufin tsananin yadda gafalar ta riga ta kama musu zuciya, kuma wanda yake nuna cewa kafircinsu shi ya jawo haka. Ma'ana sun gafala gabarin tunanin hisabi da kusantowarsa. A nan akan ce an ba da an ambaci abubuwa guda biyu, an sifanta su da abubuwa guda biyu waɗanda kowanne ba zai zama tare da ɗan uwansa ba, wato kowanne yana kore ɗan uwansa. Domin idan ka ce mutum ya gafala daga abu, to bai ma yi tunaninsa ba, bai san shi ba. Idan kuma ka ce ya bijire, to ya san shi amma kuma ya ƙi ɗaukan izina daga gare shi. To ya za a lokaci guda a ce sun gafala, ma'ana ba su san abu ba, sannan kuma a zo a ce sun bijire? Kaga in sun bijire kenan sun san shi, sun san shi sai suka bijire, to kuma ya za a ce sun gafala? To shine malamai suke cewa a nan an ambaci halinsu ne guda biyu, wato wani yanayi guda biyu wanda suka tsinci kansu daga a cikinsa. Na farko, yanayin farko shine yanayin gafala, shine yanayin ba su ma kawo abin a zuciyarsu ba ko a ransu. Wannan shine yanayin farko. Sannan kuma bayan an faɗakar da su, an sanar da su, sun sani, kuma sai suka bijire, sannan sai ya zanto bai musu amfani ba. Saboda haka kamar wasu matakai ne guda biyu. Matakin farko shine matakin gafala, ba su ma kawo abu a ransu ba. Mataki na biyu kuma bayan an sanar da su, an faɗakar da su, kuma suka yi watsi da abin da aka sanar da su. Wannan shine mataki na biyu. Saboda haka a nan an sifanta su ne da sifofin guda biyu, ba wai ana nufin a lokaci ɗaya suka zama gafalallu kuma masu bijirewa ba. Sun zama gafalallu kuma bayan an faɗakar da su suka zama masu bijirewa. Wannan shine abin da ake nufi. Saboda haka kowace sifa akwai abin da ake kira muta'allaƙinta, akwai abin da ta rataye da shi. Na farko gafala, sun gafala game da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na kira zuwa ga imani da gargaɗi musu game da ranar alkiyama. To kuma bayan an musu gargaɗi, an sanar da su cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na da'awa gaskiya ne, sai kuma suka bijire duk da yawan dalilai da suke gabansu wanda suke nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ya zo musu da shi gaskiya ne. Sannan Allah ce ma ya'tihim min rabbihim, ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathun illa istama'uhu wa hum yal'abun. Babu wani ambato ko wani zikiri, shine alqur'ani, da zai sabo da zai zo musu daga ubangijinsu, illa istama'uhu, face sun saurare shi, wa hum yal'abuna, alhalin suna wasa. Wato babu wani Abu na Alƙur'ani sabo da zai sauka face suna saurarensa cikin wasanni ba tare da sun ba da hankali a kansa ba. Wannan kamar ana bayanin me ya jawo wato suka gafala suka kuma bijire, me ya jawo gafalar da bijirewa a cikin zukatansu, shine kasancewarsu idan suka saurari karatun Alƙur'ani wanda a ciki ake faɗakar da su, ake jawo hankalinsu ta hanyar dalilai, sai su shagala da wasa, sai su shagala da wasa da wargi, ba sa tsayawa su fahimci ma'anarsa. Saboda haka sai ya zanto Alƙur'ani kawai lafazin suke ji, amma ba sa fahimtar komai daga abin da ake karanta musu, kamar yadda Allah ya ce wa mathalul ladzina kafaru ka mathalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a summun bukumun umyun fahum la ya'qilun. Wato misalin waɗanda suka kafirta kamar misalin wanda yake ɗaga sautin sani ga abin da baya ji sai kira da sowa. Summun bukumun, kurame ne, bebaye ne, makafi ne, fahum la ya'qiluna, su ba sa hankalta. Saboda haka sun zanto gashi suna jin sautin amma ba sa gane komai, ana karanta musu Alqur'ani amma ba sa ganewa. Kamar Allah ya ce afa min hadha alhadith ta'jabun wa tadhakuna wa la tabkuna wa antum samidun. Yanzu game da wannan zance kuke mamaki, kuke dariya, ba kwa kuka, wa antum samiduna, alhalin kuna masu gafala. Saboda haka suna ji ana karantawa amma kuma ba abin da yake shiga zuciyarsu, ba abin da yake shiga ransu, ballantana har ya sa musu tsoron Allah ko ya sa musu tintintini. A nan Allah subhanahu wata'ala yana magana da Ƙuraishawa da waɗanda ainihin suka bi tafarkinsu daga cikin kafirai. Azzikiru, idan aka ambaci azzikir, to ana nufin a nan Alƙur'ani, ana nufin Alƙur'ani, kuma an kira shi da azzikir, wannan wanda masdar ne wanda yake nuna tsananin sifantar Alƙur'ani da sifar wa'azi, abinda ya ƙunsa wa'azi ne da tunatarwa. Sannan aka sifanta shi da muhdath. Muhdath shine sabo. Abinda ake nufi da sabunta a nan shine sabunta wajen saukar da shi, wato wajen saukar da shi sabo ne a wajen su, ba san shi ba. Ba yana nufin maganar Allah magana ce farariya ba, maganar Allah ba farariya ba ce. To amma gare su su da aka saukarwa wani abu ne sabo aka saukar musu, shi yasa aka sifanta shi da sabo. Kamar yadda Abdullahi dan Abbas, Bukhari ya rawaito cewa Abdullahi dan Abbas yana cewa malakum tas'aluna ahlal kitabi amma bi aydihim wa qad harrafuhu wa baddaluhu wa zadu fihi wa naqasu min. Me yasa kuke tambayar ahlul kitabi game da abin da yake hannunsu, alhalin sun canza shi, sun jirkita shi, sun ƙara, sun rage a cikinsa? Wa kitabukum ahdathul kutubi billah taqra'unahu mahdan lam yashab. Alhalin ga littafin kunan shine littafin da bai daɗe da sauka daga Allah ba, wato littafin da saukarsa bata jima ba, sannan kuna karanta shi tsantsa ba tare da ya gauraye da komai ba. Sauraka cikin wannan magana ta Abdullahi dan Abbas ya sifanta Alkur'ani da cewa ahdathul kutub, wato littafin da yake littafin da yafi kowane littafi zama sabo wajen sauka daga Ubangiji subhanahu wata'ala, domin shine littafin ƙarshe. Saboda haka al-muhdath ana nufin al-jadid, ana nufin al-jadid nuzuluhu mutakarriran, ya sauka sabo kuma yana sauka yana maimaituwa wajen sauka. Wannan aya ta sauka bayan wani lokaci wata ta sauka. A nan kinaya ce game da rashin amfanuwarsu da wannan Alƙur'ani da yake sauka gare su. Duk sanda ya zo aka kuma saukar musu yayin da suke buƙatar a saukar musu da shi, to wannan saukarwar ba za ta amfane su ba ta fuskar ta sa musu tsoron Allah, ko da kuwa wannan zai zamo ya yanke musu hanzari, ba za su zan suna da hujja a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala ba ranar gobe kiyama, su ce ai su sau ɗaya aka taɓa saukar musu da Alƙur'anin nan, kuma da aka saukar musu ba su ji ba, ba su fahimta ba, kuma daga nan ba a sake saukar musu ba. Sai Allah ya yanke musu wannan hanzari ta hanyar aka saukar da shi, aka sake saukar da shi, aka yi ta saukar da shi. Duk sanda suka shiga cikin wani rudani, Ubangiji sai ya sake saukar da wani abu na Alƙur'ani don ya warware wannan rudanin da suke ciki. To wannan duk gaba ɗaya zai zanto ya yanke musu dukkan wani hanzari Da za su yi gaban Ubangiji subhanahu wata'ala. Don haka bijirewar da suka yi ba ta da hujja. Allah ya yanke musu wannan hanzari a gabansu ranar gobe kiyama. Wannan ayar da take kama da wannan ita ce faɗar Allah a cikin suratul Shu'ara: wa ma ya'tihim min dhikrin min ar-rahmani muhdathin illa kanu anhu mu'ridin. Babu wani zikiri da zai zo musu daga Ubangiji mai rahama, muhdathin, sabo, face sun saurare shi suna masu bijirewa. Wannan aya, wasu daga cikin Aljahmiya, musamman masu aƙidar cewa Alƙur'ani fararre ne, don haka ba maganar Allah ba ce, mahaluki ne, halittacce ne kamar sauran halittu, suna kafa hujja da wannan ayar cewa gashi Allah ya ce ma ya'tihim min zikrin min ma ya'ti ba ya'tihim min zikrin min rabbihim muhdathin, cewa an sifanta shi da muhdath, wato sabo. Duk abin da aka ce sabo to yana da farko. Suka ce don haka Alƙur'ani ba sifar Allah ba ce, fararriya ce. Suka yi hujja da wannan. To wannan hujjar su hujja ce mara kyau, saboda idan muka fahimci abin da ake nufi da muhdath, ana nufin abin da yake sabo wajen saukar da shi, amma ba wai yana nufin cewa fararre ba ne kamar sauran fararru. Shi yasa aka sifanta shi da wannan muhdath don a bambance shi da wanda bai sifantu da wannan ba. Kamar ka ce ma ya'tini min rajulin muslimin illa akramtuhu, ba wani mutum musulmi da zai zo mun face na girmama shi. Ko ka ce ma akulu illa ta'aman halalan, dan ka bambance shi da wanda bai sifantu da wannan sifa ba. Wannan shine dalilin sifanta shi Alkur'ani da muhdath, dan a nuna cewa Alkur'ani wajen saukar da shi sabon abu ne, kuma ya riƙa sauka kaɗan kaɗan, wato ya riƙa sauka kaɗan kaɗan. Amma abin da yake Alkur'ani na farko da aka saukar, wannan kadim ne, wato da daɗɗe ne. Alkur'anin da aka riga aka saukar, wanda shine farkon saukar da shi Baitul Izza, sannan kuma aka rinka saukar da shi kaɗan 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 har zuwa ƙarshen lokacin saukarsa. Domin a Larabce duk wani abin da ya riga wani ana kiran shi kadim. Duk wani abin da ya riga wani suna kiran shi kadim a Larabci, kamar kal urjunil qadim, ko qalu tallahi innaka lafi dalalikal qadim, wa idh lam yahtadu bihi fasayquluna hadha ifkun qadim, afara'aytum qala afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al-aqdamun. Saboda kalmar qadim qadim a nan duk tana nufin wani abu da ya riga wasu abubuwa. Saboda ita kalmar qadim a Larabci tana nufin abin da ya riga, wato ya riga wani, amma ba wai tana nufin abin da baya da farko ba. Kana iya cewa abu qadim ba dan baya da farko ba. Inda haka ne da za a ce duk waɗannan abubuwa da aka sifanta ba su da farko, tare da cewa kuma an san suna da farko. To haka nan alhuduth a cikin lugar Larabci, shi ma abin da yake nufi abin da yake sabo. Sabon nan ba lalle ya zanto yana da farko ba, amma dai a gurin wanda ya same shi ya zanto sabo ne. Kiran al-muhdath da cewa wanda yake makhluk, wannan harshe ne na ahlul kalam, ba harshe ne na da ya zo a cikin Alkur'ani ba ko a cikin harshen Larabci. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce lahiyatan qulubuhum, lahiyatan qulubuhum wa asarru an-najwa alladhina zalamu hal hadha illa basharun mithlukum afatatuna as-sihra wa antum tubsirun. Lahiyatan qulubuhum, zukatansu suna gafalallu. Wa asarru an-najwa alladhina zalamu, alladhina zalamu, waɗanda suka yi zalunci suka ɓoye tattaunawar cewa hal hadha illa basharun mithlukum, shin wannan ba wani ba ne face mutum kamar ku, afatatuna sihra wa antum tusirun, yanzu kwa zo wa tsafi alhalin kuna gani. Wato a nan Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana halin su kafirai dangane da Alkur'ani da ya sauka gare su, kuma Allah ya jaddada saukar da shi lokaci bayan lokaci, amma kuma lahiyatan qulubuhum, zukatansu sun riga sun nutsu, sun nutse cikin gafala da rashin tintintini game da Alkur'ani. Sun shagala da duniya, sun shagala da sha'awar duniya, sun shagala da rashin tunani game da ma'anonin Alkur'ani, ba sa tunani game da hukunce-hukuncensa ko hikimominsa, ba sa tunani game da abin da Allah subhanahu wata'ala ya zuba a cikinsa na hujjoji da dalilai ƙarfafa waɗanda suke nuna samuwar Allah da kaɗaitarsa.
Da kuma gaskiyar annabinsa sallallahu alaihi wasallama, domin babu yadda za a yi mutum ya amfana da abin da yake sauraro har sai idan abin ya je zuciyarsa, ya tsaya yi tunani game da abin. Amma in har bai je zuciyarsa ba, to ba zai amfana da shi ba. Idan ya zanto lokacin da suke saurarensa wasanni suke ciki kawai, suna wasa ne lokacin da ake gaya musu, ake karanta musu, to babu abin da za su ji sai dai sautinsa kawai. Babu abin da za su ji sai dai su ji sautin karatun da ake musu, wanda kuma wannan sauraron sauti ba ɗan adam, dabba ma tana iya sauraron sauti, amma kuma ba lallai ta fahimci abin da ake faɗa ba. Allah ce wa asarrun najwa allazina zalamu, wa asarrun najwa allazina zalamu. Allazina zalamu su ne waɗanda suka yi zalunci, suka yi zalunci da kafirci, su ne kafirai waɗanda suka zalunci kansu ta hanyar haɗa Allah da wani, ta hanyar kafircewa Allah. To wa asarru najwa, sun ɓoye gana wasu, tattauna wasu, da tattaunawar nan tasu mai ta ƙunsa shine hal hadha illa basharun mithlukum, shin wannan shine annabi sallallahu alaihi wasallam ba wani ba ne face mutum kamar ku. Wannan shine abin da tattaunawa su ta ƙunsa. To a lokacin sun riƙa ɓoye wannan tattaunawar a tsakaninsu domin su nuna wa junansu cewa wannan da yake nuna muku cewa shi manzon Allah ne, ai mutum ne kamar ku, da halittarsa da kamanninsa da ɗabi'arsa da buƙatuwarsa ta ɗan adam duk iri ɗaya kuke da shi, babu bambanci. Yana ci kuna ci, yana sha kuna sha, yana buƙatar hutu kuna buƙatar hutu, yana rashin lafiya kuna rashin lafiya, yana da iyali kuna da iyali. To menene ya fi ku da shi har da zai zama shi manzo ne da aka zaɓe shi aka aiko muku shi, ba aiko daga cikin ku ba? Saboda haka sai suka dinga tattauna wannan a ɓoye, suna kuma ƙoƙarin su haɗa baki akan su sifanta annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah subhanahu wata'ala ya san wannan, ya san abin da suka ɓoye da abin da suka yi a bayyane. Allah subhanahu wata'ala a nan kaga ya haɗa kalmar asir, abin asir da kuma annajwa, wanda dukkaninsu suna nuna yin abu a ɓoye, yin abu a ɓoye, domin asir ka yi abu a ɓoye ba a sani ba, annajwa shine tattaunawa a ɓoye. To duka Allah subhanahu wata'ala ya nuna waɗannan abubuwa guda biyu duk yana sane da su. Alam ya'lamu anna Allah ya'lamu sirrahum wa najwahum, wato ba su san cewa Allah ya san sirrin su da gana wasu da tattaunawa su a ɓoye ba. A nan an haɗa kalmomin guda biyu waɗanda a zahiri duk suna ɗauke da ma'ana ɗaya, don a nuna yadda suke kaiwa matuƙa wajen ɓoye tattaunawarsu da shawarar da suke yi a kai, don kada wani ya ji abin da suke yi ya ɓata musu tsari. Saboda haka sukan tattauna ɗin, tattaunawa kuma sai sun ɓoye matuƙa da gaske da wani ba zai san abin da suke yi ba. Kuma dalilin ɓoyewar tasu, ɓoye irin wannan zance shine kada musulmi su san irin ƙulle-ƙullen da suke yi, domin idan har aka san ƙullin da suke ƙullawa, annabi sallallahu alaihi wasallam zai mayar musu da martani, zai mayar musu da martani. To don haka su da kansu sun san hujjar da suke ƙoƙarin fakewa da ita hujja ce mai rauni, shi yasa suke ɓoye ta. Idan in ba mai rauni ba ce, me yasa suke ɓoye ta? Suna ɓoye ta ne don su fito su yaɗa ta cikin jama'a, mutane kuma waɗanda ba su da zurfin tunani su yadda su bi su a kanta. To kada kafin hujjar tasu ta gama nuna, labarin ta ya fita, kuma annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya masa wahayi ya rushe wannan abin da suke ƙoƙarin ƙullawa. To shi yasa suke ɓoyewa. Ko kuma suna ɓoyewa wani ɓangare daga cikinsu waɗanda suke ganin alamar suna karkata zuwa ga gaskata annabi sallallahu alaihi wasallama. Wato lokacin da musulmi a Makka, abinan mutane a Makka suke ta ƙoƙarin shiga musulunci, yau a ji waɗancan sun shiga, gobe a ji waɗancan sun shiga. To duk wanda aka ga alamar yana ɗan nuna karkata zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai a yi ta ƙoƙarin ɓoye masa, ko da bai fito ya nuna musuluncinsa ba, domin za a ce wannan tana yiwuwa ku gaya masa gobe ku je ya shiga musulunci. Saboda haka daga nan asirinku ya bayyana, kuma duk abin da kuke kullawa ya riga ya bayyana. Saboda haka sai suke ɓoyewa irin wannan kada su sani. Suke yi wa junansu Suke yi wa junansu wahayi da wannan a ɓoye, tare da gudun kada waɗancan su ji su kuma je su jefa shakka a cikin zukatan wasu mutane. Allah ce hal hadha illa basharun mithlukum. Wannan shine abin da suke tattaunawa a kansa suna ɓoyewa, suna kawo shi da siga ta tambaya. Tambayar nan tambaya ce inkari, istifham ne inkari, ma'ana ya za a yi su iya yadda da haka, a ce wannan mutum kamar ku kuma shi zai zama annabi, ya za a yi haka ta faru? Ma'ana ba yadda za a yi su yi imani da annabin wani mutum, da annabcin wani mutum ɗaya daga cikinsu. Sannan su ce afatatuna sihra wa antum tubsirun, yanzu kwa riƙa zuwa abin nan sihiri, kwa riƙa zuwa kuna yadda da sihiri alhalin kuna gani. Ma'ana abin da ake yi a gabanku kuna ganin sihiri ne, kuma ku yadda ku gaskata ku bi annabi sallallahu alaihi wa sallam a kansa, alhalin kun san kuma wannan abu ba gaskiya ba ne, sihiri ne. Wato suna cewa tunda annabi sallallahu alaihi wa sallam mutum ne kamar su, mutum ne kamar su, to duk wanda ya yarda da shi akan manzancinsa to sihiri aka yi masa. Tunda ta yaya za a yi ba sihiri aka yi masa ba, kawai ya yarda da wani mutum a ce kuma manzo ya yarda da shi ya bi shi. To in kuka ga mutum ya bi shi akan wannan, to sihiri aka yi masa. Don haka ku da kuka yi imani da shi, kuna bin wanda ya riga ya sihirce ku ne, ya sihirce ku da maganganunsa, ya sihirce ku da abin da yake karanta muku. Don haka sai suka ce ba za su bi, kada a bi shi, saboda bin sa alama ce ta an yarda da sihiri. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Wanda suka kafirta suka ce kada ku saurari wannan alqur'ani, ku yi kakaci, ku yi ihu a cikinsa, wala Allah ko kwa ci galaba. Wannan yana daidai da faɗar Allah subhanahu wataala a cikin suratul Isra, yace nahnu a'lam bima yastami'una bih idh yastami'una ilayka wa idh hum najwa idh yaqulu adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashhura. Allah ce mu ne mafi sanin abin da suke sauraron ka da shi yayin da suke sauraron ka, da kuma lokacin da suke tattaunawa suna gana a ɓoye, yayin da azzalimai suke cewa in tattabi'una illa rajulan mashhura, ba wani kuke bi ba sai mutumin da yake matsafi, don haka kuna bin matsafi ne a cikin abin da yake yi na tsafinsa. To wannan duk yana nuna cewa lokacin da Alkur'ani yake sauka, Alkur'ani da abin da ya kunsa na fasahar zance da balaga yana ratsa zukatan dukkan waɗanda suke sauraron sa a lokacin. Wannan sauraron da suke yi suna kuma fahimtar abin da ake karanta musu ya sa da yawa daga cikinsu sun shiga shakkar abin da suke ji ko suke aikatawa. Don haka wannan ta sa da yawa suka fara shiga musulunci. Wannan shiga musulunci kuma ya tarima da su waɗanda suke kafirai a wannan lokacin hankali, suka riƙa ganin cewa yaya za a yi a ce an bari annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da ya zo da shi yana kwashe musu mutane. Dole ne su yi tunanin su ga cewa me ya kamata su yi don su kare mutane daga shiga wannan addini. To daga cikin abin da ya kamata su yi shine su tattauna don su san wace kalma za su gaya wa mutane wadda za ta gamsar da su su ƙibinsa. Wanda kuma ya bi shi, to wace kalma ya kamata a gaya mutane don su gane cewa ba a cikin hayyacinsa ya bi shi ba. Su gaya wa mutane cewa annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne, tunda mutum ne bai kamata su yarda da shi ba. Ya ce shi annabi ne, tunda idan me zai zama annabi bayan kamar kowa yake. Sannan kuma wanda suka bi shi su kuma a gaya wa mutane cewa sihirce su yayi da sihirinsa, saboda haka ba cikin hayyacinsa suka bi shi ba. Don haka suka ɗauki wannan mataki. Shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake bayyana abin da suke tattaunawa a kansa da kuma irin wannan mataki da suka ɗauka, wanda kuma mataki ne wanda daga ƙarshe Alkur'ani ya fallasa su, ya fito da abubuwan a zahiri. Ina ga za mu tsaya a nan, sai kuma gobe insha Allah. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.